Kamar yadda shugaban kwamitin ya ce, gwamnati ta damu da halin da 'yan gudun hijirar suke ciki, kuma tana ɗaukar matakai don kawo ƙarshen lamarin.
Mai girma gwamnan jihar Katsina ya ce a sanar da ku a wannan al'amari da ke faruwa a kullum, ba dare ba rana, ƙara tashi tsaye don ya ƙara gaya ma jami'an tsaron nan su ƙara jajircewa don ganin an samu zaman lafiya a wa'annan wurare inda kuke. Bayan Allah nan da kuke taruwa a nan, dukan ku ba son ku bane ba, kuma ba son gwamnati bane ba a nan inda kuke zanne. A dukan ku kowane yana da kowane nan akwai gidan da yake da mazajen ku da 'ya'yayenku, kowa a gidan shi yake. Amma yanzu an zo an haɗe ana nan wuraren baki ɗaya sakamakon ta'addanci na wa'annan azzaluman.
Sani Aliyu Ɗanlami ya ce gwamnati za ta ci gaba da tsugunar da su wuri ɗaya don ci gaba da kula da lafiyarsu, inda ya gargaɗi jami'an da ke kula da sansanonin 'yan gudun hijirar cewa gwamnati ba za ta lamunci cin fuska ga 'yan gudun hijirar ba.
Gwamnatin jihar Katsina wannan wuri dama ta buɗe shi ne, ta aje 'yan gudun hijira a wannan wuri. Daga kuma yanzu da nake wannan maganai, gwamnati ta ƙara jaddada buɗe wannan wuri har sai sadda kuma muka dawo a nan wurin tsaro ya samu, muka tabbatar babu wani inda wani ɗan gudun hijira yake, kana a kulla wannan wuri.
Da take magana, ɗaya daga cikin 'yan gudun hijirar da ke sansanin ƙaramar hukumar Batsari ta bayyana jin daɗinta akan irin taimakon da suke samu a wannan wuri.
Kuma mun gode gwamnati abin da ta yi mamu. Allah saka mata da alheri. Ubangijinmu Allahu, abin da gwamnati ta yi mamu, mun yaba, mun gode. Ga ruwan sha, ga abincin ci, ga abin kwantawa, gwamnati ta ba mu. Ga magunguna, gwamnati ta kawo mamu.
Kazalika sansanin 'yan gudun hijirar ya amshi sabbin 'yan gudun hijira daga ƙauyen 'Yar Gamji da ke ƙaramar hukumar Batsari da aka kai wa hari aka halaka fiye da mutane 15 a ranar Litinin. Abdulrahman Kabirjani daga Katsina a labarin Farin Wata.